Domin wannan aiki wanda yake mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma aka fara lafiya aka zo ƙarshe lafiya. Ina so in ja hankalin mahalarta cewa daga cikin manyan manufofin wannan taron shi ne ƙoƙarin farkar da al'ummar musulmi da dawo da mu zuwa ga hanyar madaidaiciya daga raukanuwa wanda turawan mulkin mallaka suka sanya mu a ciki na ɗauke mana lissafin mu na asali wanda shi muka saba muna aiki da shi a wannan ƙasa, a wannan ɓangare na daular Usmaniyya. Muna gudanar da lissafin mu ne ƙarshe a lissafi na shekarun hijirar Annabi alaihi salatu wassalam, amma kuma mulkin mallaka suka zo suka juya da tunaninmu da ƙarfi da kisa da dabara har ya zama sun nisanta mu daga a wancan kyakkyawan lissafi namu mai asali, mai tarihi, mai lada na gudanar da al'amuran da lissafin na yau da kullum daidai da tsarin hijira ta musulunci. Wannan yana daga cikin manyan manufofin haɗa wannan taro a duk shekara don domin gane kuma mu farka mu dawo ga lissafi wanda yake shi ne lissafi na asali ingantacce. Kuma alhamdulillah, a tsawon shekara 20 ko fiye da haka da aka fara gudanar da wannan taron a wannan jiha, alhamdulillah zuwa yanzu muna ganin natijar a wannan aiki, domin tun mutane suna nesa-nesa da su farka su karɓi gyara, har ya kai alhamdulillah yanzu gyaran ya shiga a lungu da saƙo, kuma ya shiga cikin tunaninmu da zukatanmu. Yanzu ya kai koda a invitation card ne na ɗaurin aure ko na walima, za mu ga cewa alhamdulillah ana ƙoƙarin a sanya lissafin hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam tare da wannan wanda gwamnati ke aiki a kanta, wanda wannan kawai ba abu ne wanda yake mai faranta rai. Fatan mu shi ne Allah madaukakin sarki ya sa wannan gyara mu ɗauke shi da ya kamata, ya shiga lungu da saƙo na al'amuranmu har a kai lokacin da ba buƙatar ma har sai mun yi wani taro irin wannan domin ƙaddamar da kalanda ta addinin musulunci. Domin manufar ba wai taron ba ne ko kuma launching na kalanda. Manufar shi ne a sanya wannan saƙon ya tabbata a cikin zukata. Su fatan mu shi ne a kai lokacin da wannan lissafin hijira ya samu zama ya kuma asalinsa, har ya zama ba buƙatar ma sai an tunatar da mu a farkon watan Al-Muharram cewa shekarar a musulunci ta ƙare kuma wata sabuwa ta zo. Muna godiya ga wannan ƙungiya ta farka, Joy Youth Islamic Organizations, akan wannan ƙoƙari da suka riƙa yi ta tsawon shekara da wani abu, kamar yadda kuma muke yin godiya ta musamman zuwa ga babban baƙonmu mai jawabi, Profesa Shehu Malami Salih Abubakar, kamar yadda Malam Yakubu ya gabatar cewa ya kasance mai darajanta gayyata a koyaushe daga wannan jiha a kowane mataki, tare da mun san irin nauyin ayyukan da suke kansa. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya malam, Allah kuma sarki ya ƙara ƙarfafawa kuma ya sanya wannan biki a cikin mizanin hasanat naku. Allah kuma sarki ya mai da ku gida lafiya. Kamar yadda kuma dukkan Allah kuma sarki ya mai da dukkan wanda suka halarta wannan taro Lafiya mazan da matanmu, shugabannin hanyoyi da wakilansu, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amintar da mu baki ɗaya, ya mayar da mu su lafiya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mu gudunmuwa da mafita da gare sa game da waɗannan halayen da muke cikin damuwa a ƙauyukan da biranenmu da wannan jiha da sauran jihohi da ma ƙasa baki ɗaya da sauran duk wata tattara ta musulunci. Kuma muna fatan ƙaddamar da aka yi na wannan kalanda ya zama mutane sun ƙara ba da goyon baya, kuma tun daga mataki na primary ko nursery zuwa sama ya zama an mai da hankali da kulawa game da a wannan lissafi na shekaru ta annabi alaihi salatu wassalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa